Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin hikayan Sindbad Mai Teku da Sindbad Ɗandako, wanda ni Shiraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. So mun so mu tashi daga za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin hikayen Sindbad Mai Teku da Sindbad Ɗandako. Sindbad ya ce, na ji kamar an sanya ni cikin wani irin kurkuku mai ƙunci, nan take duk sai na tsani wannan birni da al'ummarsa. Na ce a cikin raina, yanzu idan matata ta riga ni mutuwa, shi kenan ni ma na mutu. Lallai da sake, wai an ba mai kaza kai. Daga nan sai na fara shawarar in rabu da matata ko kuma in tsere daga wannan birni. Duk da dai Allah kaɗai ya san gawar fari tsakanin ni da ita, na yi iyakar ƙoƙari na in kawar da wannan tunani a cikin raina, amma na kasa. Ina nan zaune da matata lafiya, sai ran nan ta ce mini kanta na ciwo. Wasa-wasa dai har rashin lafiya ya kai ta kwance. Bayan 'yan kwanaki kaɗan sai ta ce ga garinku nan. Mutane suka yi ta zuwa suna yi min ta'aziyya, suna kuma yi mini bankwana kamar dai yadda suka yi wa maƙwabcina. Aka yi wa matata sutura, aka sanya mata tufafi masu tsadar gaske, aka sanya mata sarƙa da awarwaro na zinariya. Sai ka rantse da Allah idan ka ce mata sannu za ta ce maka uhum. Aka ɗauke ta tare da ni aka nufi bayan gari wurin rijiyar nan da aka rufe maƙwabcina tare da matarsa. Da zuwa sai aka buɗe bakin rijiyar nan, aka jefa matata a ciki. Abokaina kuma suka zagaye ni suna yi mini bankwana, wasu daga cikinsu har suna zubar da hawaye. Ni kuwa sai na kururuwa ina cewa, wallahi Allah ya haramta wannan ɗanyen aiki da kuke shirin aikatawa. Ba ku ganin ni ba kwa ganin ni baƙo ne, ba al'adarmu ɗaya da ku ba, don me za ku rufe ni da raina? Wallahi da na san haka al'adar ku take da ban yadda na yi aure ba. Af. Babu wanda ya kula da hargowata, suka kama ni da ƙarfi suka ɗaure da igiya, suka zuba mini ruwa a cikin gora da ‘yar gurasa guda bakwai, suka zira ni cikin rami kamar dai yadda al'adarsu ta tanada. Da suka ji na sauka ƙasa ramin nan, sai suka yi mini magana da ƙarfi, wai in kwance igiyar da aka ziro ni da ita cikin ramin nan daga jikina. Ni kuwa sai na ƙi. Da suka ga ba ni da niyyar kwance igiyar, sai suka jeho mini ita cikin ramin suna cewa, tafi da ita idan igiya na amfani a lahira. Suka ja dutse suka rufe bakin rami gam, suka tafi abinsu. Na samu kaina a cikin wani irin rami mai duhu, sai ƙasusuwan mutane ko'ina bargaja kamar an watse kara. Ga wani irin ɗoyi da hamami na tashi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, sai na ji iska na gagara ta shaƙa. Na zargi kaina da kaina, na ce a cikin raina, wacce wauta ce ta sa na yi aure a cikin wannan birni? Babu shakka duk abin da ya same ni ba ni da kaico. Na ci gaba da cewa, babu tsimi babu dabara face daga Allah Maɗaukakin Sarki. Duk lokacin da na kuɓuta daga halaka sai in ƙara faɗawa cikin wadda ta fita. Wallahi mutuwa a cikin ruwa ta fi wannan mummunan mutuwa da zan yi. Ina ma a ce na mutu a cikin teku lokacin da jirgin mu ya kife, ko kuma yunwa ta kashe ni a cikin tsibirin Zindirawa. Na ci gaba da zama cikin wannan rami, ba na iya bambance dare balle rana. Bakina kuwa baya rufuwa, ko da yaushe ina karanta duk addu'ar da ta faɗo min cikin rai. Na jefa kaina bisa ga ƙasusuwan matattu na yi kwance, hawaye na zuba daga idanuna. Na ci gaba da roƙon Allah ya kuɓutar da ni daga wannan hali da nake ciki. Na yi ta jiran mutuwa ta zo ta ɗauke ni, amma ba ta zo ba. To jama'a, an fa samu abin nan, wato an samu matsala.
A gaskiya wannan hikaya bata kai ƙarshe ba, saboda hikayan an ce ci gaban yana cikin littafin Dare 1001. So kar ku damu, insha Allahu za mu nemi muku ci gaban wannan hikaya insha Allahu, kuma za mu ci gaba da karanta shi a wannan shafi namu na Hausa Novel TV. Da fari mun karanta tafiye-tafiyen Sindbad guda huɗu, saura tafiye-tafiye uku kaɗai suka rage. So yanzu za mu dakata a nan, amma kafin nan idan mun dakata da wannan a yau ɗin kuma insha Allahu za mu ɗora da wata sabuwar hikaya, hikayan Aladini mai fitilar sihiri. Shi ma dai hikayan kamar na Sindbad daga cikin littafin Dare 1001 aka ciro shi. Kafin nan dai kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.